Masu kallon da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za ku gan mu kai tsaye da Arewatawa, inda ga Shamakin Bagon 'yan sanda, ga Silaka, ga kuma Nasara 'yan dambe, wato Autan Ɗan Bunza, sarki ne matasan 'yan dambe, ga Shamsan Auta, ga Armashi ma dai a gefe. Silaka, ga shi ciyama Alhaji Aminu na Ɗan Auta ya sa ma ajo a wannan Ladi, shin me za ka shaida ma duniya?
Gaskiya ne. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya 'yan kallo kudu da gurmaɗa da arewa, da Allah muna gayyatar duk wani supporter in dai ɗan kallo ne, ba wai sai wani kudu kowa ran Lahadi darajar ma'aiki a mana kara, kuma wanda ma ba zai samu zuwa ba ya taya mu da addu'a. Allah ya sa a yi a ƙare lafiya.
Wannan gaskiya ne. To Silaka, kamar wace irin gayya ce kai ga ɓangaren 'yan dambe wanda za su wannan gagarumin ajo naka da za a fafata a nan jihar Katsina?
Imana akwai 'yan damba, ga 'yan damba nan ma sun fara zuwa, kuma shagon Bago 'yan sanda gobe ma 'yan damba za su zo ran Juma'a in Allah ya yarda.
To kai a matsayinka na uban ajo, wace damba ce kake so ga an taka ranar wadda kana zanne ana buga wannan damba, wadda kai kana so ka ga dama an daɗe ana wannan dambe, saboda damban kila tana jan hankalin 'yan kallo kuma ana son damban?
Gaskiya ai za a yi damba ne kala kala. Wallahi Allah masa za a yi damba, akwai 'yan damba za su zo.
Na ji kamar iya gayyaka Arewatawa ka tsaya, akwai gurma da akwai kudu.
A'a, ba kudu da Kudu da arewa da gurma da mu ba wani, kowa mun gayyace shi.
Kowa.
Imana ko ba za ka zo ba ka taya mu da addu'a.
Wannan gaskiya ne. To masu kallo, kun ji shi abin da uban ajo ya ce.
Ga mai gida Auta.
Bari mu je ga Nasara, wato Autan Dan Muza. Autan Dan Muza mai matasan 'yan dambe, ga ka a jihar Katsina kuma inda ajo ya kama na ɗaya daga cikin zaratan 'yan dambe na arewa. Ko me za ka iya cewa?
Gaskiya ne, wannan ajo mun yi farin ciki da shi, tunda kaga kowa yana son idan ya haifi ɗa ko ƴa ya ga ya yi aure. To kaga yaron nan aure ne a gaban shi yake so ya yi. Muna mai fatan alkhairi, kuma Ubangiji Allah sa inda ya sa ran shi zai yi, kuma Allah bai sa akan tafiyar da ya sa kan shi gaba. Inda ma suna nan tafiya, suna kan tafiya, kuma tun daga Shamsu ma zai shigo jiya. Shamsu Bagon 'yan sanda, bakin bago shi ma ya shigo, ga su Shamaki, su bagon wannan bago ko ko bagon sanda nan, bagon sanda wannan, bagon bakin bago wannan, bago na jahila, akwai su na jahila, akwai su Shamsi, akwai su Shamaki, akwai su Garkuwar Bagon Musa, su Arma, su waye duk gasu nan da yana gaya ma 'yan dambe.
Shamsu Autan Dan Bunza.
Kai ni ina kai mu karewa ta cika ba.
Arewa ta cika.
Yawwa, ko baka samu damar zuwa ba, kai mana addu'a. Yawwa, kudu da arewa zuwa gurma da 'yan kallo, kudu da arewa zuwa gurma da 'yan dambe, ko ba gaba wannan abu ne kai aima ne in kai za a yi ma, ko ba gaba. Kuma sannan shi yaro ƙarami baya manta abu, in ka mai ba daidai ba ko ya girma zai iya cewa wani ya mun kaza.
Wannan gaskiya ne.
Na damuwa ba ne, muna muku fatan alkhairi 'yan kallo da Allah, kudu da arewa zuwa gurma da wanda bai samu damar zuwa ba ma dai mun ce da Allah ya mana addu'a. Addu'a ce wani abu.
Abin da shi Nasara 'yan dambe ya ce, inda za mu miƙa abin magana ga Shamsan Autan Dan Bunza. Shamsan Autan Dan Bunza, ga ka zo ajo na Silaka a jihar Katsina. Wani alwashi ke gare ka?
Ai ni alwashi ke gare ni tiri tiri ba.
To gama duniya ta ji.
Wallahi ina da alwashi sosai, saboda gaskiya ni mu dai ɓangaren Jamus dai ga mu dai mun hallara.
Yanzu taƙaice, ranar Lahadi, ranar ajin Silakawa ne kake so ka buga ranar?
A cikin 'yan tashan nan masu lokaci nake son bugi.
Wane ne shi wanda duniya take so ta gani yanzu?
Ko ma wa ai ba Duk wanda Allah ya sa, Duk wanda Allah ya A kai da ka sani ai faɗuwa ɗaya ce.
Ko ma wane ne? Duk wanda Allah ya ba. Wato za a yi. To masu kallo, kun ji abin da Shamsun Autan Ɗan zai ce, inda za mu je ga Armashi ma mu ji, amma dai duk da na kamar ɗan jikin shi ya ɗan yi sanyi, ko kila tsoron Bahagon 'Yan Mage ne ya sanya jikin shi.
Ba wannan maganar.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wasu yau na faɗin duk duniya muna gayyata yan uwa da abokan arziki ajin Silaka a Katsina. Gaskiya akwai yan nan muna gayyata yan uwa da abokan arziki. Allah ya sa yi lafiya a tashi lafiya.
Alwashi kanwa wa za a buga?
Allah Allah ya nuna mana ranar kawai.
Wa ake so a buga ranar?
Allah Ko da wa, ko da warin wa.
Ko da wa? To kun dai ji shi ma abin da Arma Shagon Ramadan ya faɗi. Bari inda za mu je ga Garkuwar Bagon Musan Kaduna, shi ma mu ji tashi irin alwashin da ya sha a wannan ajo na Silaka da za a yi.
Lalle da alamar ranar ajan na Eh.
Garkuwar Bagon Musa. Ya take ne?
Ina gaya ma alamar ranar ajan nan akwai squati.
Ma'ana ya kake ganin ta ranar ajo wannan naku? An ce
Ai kawai yan kallo ku zo ku ba idan ku abinci. Ai kun dai sani in dai mun zo dan bata zo.
To kun dai
Ba keja, magana keja ba da ita.
Wane ne wanda kake so kai ma ka shi hida da shi ranar ajan Silaka?
Ai to Na ga alamun kaman Gema ya zo yau ɗin nan, na gan shi ni da idona. Amma bari Allah kai mu rana, Allah sa shigo gidan nan mana, na ga yan mage ya zo.
Shi alwashin ka kan shi yake kenan.
Kan shi yake, alwashi na kanka yake. Gema har kai ka sani alwashi na kanka yake. Akwai rana za ka gani.
To kun dai ji abin da shi ma garkuwar Bagon Musan Kaduna ya ce. Bari mu koma ga Shamakin Bagon 'yan sanda mu ji. Shamakin Bagon 'yan sanda, ga ka a jihar Katsina.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba, kudu da arewa da gurin maɗa. To abin da ne zan ce a taƙaice, ajin Silaka ranar Asabar muna gaita kowa kudu da arewa da Ranar Lahadi, ranar Lahadi muna gaita kowa, ba mu ƙyale kowa ba.
Asabar ko Lahadi? Ranar Lahadi ko Asabar? Alwashi kanwa?
Ai koma kan wa, ai jiwa kan mai tsautsayi, ina gaya ma. Ranar akwai kai, akwai uwar watsi, ina gaya ma. Ina gaya ma ga alwashin
To kun dai ji alwashin Arewatawa a wannan ajo da suka sha na Silaka Bagon ɗan Najeriya da za a fafata a nan gidan damben jihar Katsina kamar dai yadda kuke gani. Ku biyo mu ranar Lahadi domin ganin yadda za ta kaya a wannan ajo na Silaka Bagon ɗan Najeriya.
Daga ta faɗa tsakanin kuma Silaka shi ne mai baƙin wando mai dada. Sai Shagon Buhari, Shagon Yalo daga ɓangaren Gurmaɗa, shi ne mai wando mai ruwan ƙasa da rangwangwan da Amurka da a ƙafa. Ga dai damben nan, ga dai damben nan, kuma Silaka, Shagon Buhari, Shagon Yalo. Ga dai damben nan, ga dai damben nan, Shagon Buhari, Shagon Buhari, kuma Silaka, kuma Silaka. Damben nan, Baban Utu yana mugun nufi, wato ɗan Bakon Ramadan.
Ba kisa.
Shagon Ramadan an ce babu kisa, a koma dambe. Ko kuma ya haƙuri ya ba da tashi.
Bagon Uche ya kashe.
Wannan dambe shi ke ta riga ta ƙare.
Ga dambe nan ana yi. Kallamu, Kallamun wada Haɗeja.